Dama jiki ya ginu akan abubuwa guda biyu, da ruhi da kuma gangan jikin shi kanshi. Ruhi abin da ke cika shi shine imani da taƙawa da tsoron Allah, shi ke ƙosar da shi, kuma shi ke bashi wato aminci daga dukkanin abin da yake firgici ko tsoro. To sai abu na biyu kuma shine abincin da za ka ci wanda zai gina ma jiki, ka samu damar yin ayyukan da za su gina maka ruhi. Ma'ana sai ka ci ka samu ƙarfin jiki da lafiya sannan kake ibadojin da za su gina ma ruhi. Don haka abinci ba ƙaramin fa'ida yake da shi a rayuwar musulmi ba. Wannan ta sa Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda muka ambata a satin da ya gabata, Allah ya ta yi mana isharori akan al'amarin da ya shafi harkar noma da kuma harkar albarkatun ƙasa. Saboda mu yi amfani da wannan mu zaƙulo albarkatun ƙasan nan don mu gina jikinmu da shi, ya ba mu damar gina ruhinmu kuma da shi. Allah ka tatar da mu duniya da lahira. To mun gangaro har muka faɗi ladabi na biyar ko ladabi na shida wanda a kansa muka kwana, wanda ladabi na shida shine malamai suka ce kada wani manomi ya zalunci wani manomi ɗan uwan shi, ko dai ta hanyar ya je ya kwashi amfanin gonarsa, ko kuma ta hanyar ya je ya cutar da tasa gonar, ko kuma ta hanyar ya ragi wani abu daga cikin ɓangaren gonarsa, ma'ana ya shiga masa iyaka ko wani a makamancin haka. Har muka kawo hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan al-Imamu Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad nasa, Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Sahihul Jami ya inganta shi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce man zalama qaida shibrin, wanda ya zalunci wani gwargwadon taƙi ɗaya ko na gona ko na fili, tawwaqahu Allahu yawmal qiyamati bi sab'i aradi, Allah zai ɓaɓɓago masa shi, a ciro masa shi tun daga ƙasan bakwai, a lafta mishi a gadon bayan shi ya je filin tashin alƙiyama da shi. Saboda haka masu cin gonakin wasu da masu cin filayen wasu, wallahi tallahi ku ji tsoron hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, zai tabbata a kanku idan ba ku tuba ba. Abin da ka je kana yi don neman yadda za ka yi, bai kamata ka jangwalo wa kanka rigima da fitina ba, ka ɗebi ɓangaren wani. Yau an wayi gari wasu manoma sukan je da buhu da daddare su zabge masarar maƙotansu, su lafta a mashin ko a mota ko a jakuna su kawo gidansu. Wallahi wallahi duk mutumin da ya zalunci maƙocinsa a harkar noma, ko ya je ya baza wani abu da zai cutar, ko ya ɗebi dabbobi ko shanu ya je ya baza su a gonar su cinye, to ga hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana jan hankali na da naku. Da haka wannan yana daga cikin ladabi, kar ka yadda ka zalunci ɗan uwanka ko kuma maƙocinka ko kuma abokin harkar nomanka. Allah ya tsare mu daga zalunci ƙaraminsa da babbansa. Sannan ladabi na bakwai, malamai suka ce shine idan manomi ya je ya gyara gona, to ta zama mallakar shi, babu damar wani ya zo ya karɓe. Misali yanzu irin gandun daji da ake da shi wanda ba mallakar kowa ba, ba wanda ya mallake shi sai Allah, zuwa gurin.